Ce ka ce.
Da alamu dai murna ta fara komawa wasu 'yan takarar jam'iyyar PDP ciki biyo ba rudani sabo da ya ƙara bayyana ta yadda kusan kowace jiha a Najeriya aka sanar da 'yan takarar gwamna guda biyu mabambanta. Ko da yake kuma an ji ministan babban birnin tarayya Abuja na aikewa da wani sako mai nuna alamar cewa babu ɗan takarar shugaban ƙasa. Domin ko da sunan ɗan takarar da aka ambata kuma ya bayyana yana gaya wa duniya cewa abin da suke so da shine kowace jam'iyya ta ƙoƙarin kawo 'yan majalisu, yayin da ɓangaren Turaki ke ƙara turke dukkanin 'yan takara.
Duk da kai kawo na ja kiri-kirin jika aikin da 'yan adawa suke ƙoƙari wa gwamnatin shugaba Tinubu a zaɓen 2027, shi sahunmu ne da ya balla. Yana karaska cewa akwai yaƙin na cewa shugaba Tinubu zai lashe zaɓe a jihohi 22 a wannan ƙasa. Amma a gefe guda zarga gunguman zargin damukan kaya na canci da rashawan da ake tsohon gwamnan Ganduje ne dai kotu ta ɗage sauraron shari'a zuwa 14 ga watan Oktoba. Da a gefe guda maganan bibiyan Bello Turji, gwamnatin Sokoto ke cewa tana ci gaba da bibiyan shi sannu a hankali.
A ƙarshe dai jam'iyyar adawa ta PRP ta fito fili ferere tana feke alƙalamin caccaka gwamnatin Tinubu. Da aka ji shugaban jam'iyyar Dr. Hakim Baba Ahmad na tabbatar da duniya cewa babu komai cikin maganar 'yan sandan jihar da Tinubu ta jawo 'yan Najeriya, illa yaudara da ƙoƙarin nan na ɗaya Najeriya da ya ce idan ba ga tsaro ba to a bari sai an kammala zaɓe.
A kashan kashe dai majalisar dattijan Najeriya ta rattaba hannu akan kudirin dokan kirkirar da jihohin da ta ce yanzu majalisun dokokin jihohi ne za su sanya tabarrakinsu. Amma shi Femi Gbajabiamila Bula yana karaska cewa maganar fikar albashin naira 70,000 70,000 shugaba Tinubu zai duba domin yin ƙari. Haka zalika shi Tinubu ya karɓi Najeriya ne ana fama da ciwo bashi domin ayyukan da shugaba Tinubu ya canza fasali yanzu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4280 dindin. Da alamu dai daga karan da wasu 'yan Najeriya ciki har da kafafen yaɗa labaru suka fara yi akan faduwar farashin mai a kasuwar duniya da kuma ɗauke kan da gidajen mai suke a Najeriya na sauke farashin ya fara yin tasiri. Domin kuwa an ji matatan mai ta Dangote ta bayyana a wani rana ta Alhamis da na mai tabbatar da duniya cewa ta ƙara rage farashin mai a kowace lita da take kaiwa gidajen man wannan ƙasa. Da matatan mai ta Dangoten ta ce maimakon naira 1,175 yanzu za a rinka ba da sarin man ne a kan naira 1,125, wato ragin naira 50-50 a kowace lita. Da matatan man Dangoten ta tabbatar duniya a wannan rana ta Alhamis cewa sauke farashin dai ya biyo bayan nazari da farashin kasuwar duniya ne, ba wai ko dan carar cika bakin da ake ta cewa ana yi game da maganar farashin man a kasuwar duniya ba. Dama dai an hangi wasu 'yan ƙasa, musamman dai jaridu, sun fito fili ferere suna gaya wa duniya cewa a irin faduwar farashin mai a kasuwar duniya da ya dawo daga dala 100 kowace ganga zuwa dala 70 har ma ƙasar 70, to ya kamata ne a ce mai ya koma tsohon farashin shi a Najeriya, wato tsakanin naira 750 zuwa naira 800, ba maganar 1,000 barantana a ce an ɗora 'yan kai ba. Wanda wata jarida ta ce ya kamata a buga alƙalima a kuma duba farashin mai a kasuwar duniya kafin yaƙin Iran da Isra'ila, sannan yanzu a auna kuma yadda farashin yake, a za a gane cewa ana cutar da 'yan wannan ƙasa ne ma. Tuni ma dai aka ga wasu 'yan ƙasar na ƙara gaya wa duniya cewa tana rage farashin man da matatan man Dangoten ta yi bai isa ma a ce a jinjina ba, domin har yanzu akwai sauran na akaba game da farashin, domin ana tsawwala wa 'yan wannan ƙasa. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji gwamna Ahmad Ali jihar Sokotawa na sanar da duniya cewa irin shaye-shaye na muggan ƙwayoyi da ake yi shi ke ba da dukkanin gudunmawa ta kawo barna a maganar tsarkake tsamun tsaro da ake a wasu jihohin wannan ƙasa. Har ma gwamna Ahmad Ali jihar Sokoton da ke jirge jawabi a wajen taron ranar la'antar shaye-shaye ta duniya cewa kashi 80 cikin 100 na 'yan bindiga.
Da ke sace mutane ko su hallaka su, sai fa sun yi mankas da ƙwayoyi tukuna sannan suke tafka ta'addancin. Da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce wannan kuma ba ƙaramar ta'asa ake tafka wannan ƙasa ba. Gwamnan jihar Sokoto da mataimakin shi Alhaji Idris Muhammad Gobir ya wakilta ya tabbatar da cewa da za a magance maganar shaye-shaye da kuma yaɗa muggan ƙwayoyi tsakanin matasa da al'umma, to da an murƙushe mafi akasarin ta'addanci da ta'asar da ake gani a faɗin Najeriya. Yana mai cewa a jihar Sokoto dai gwamnati ta riga ta fito fili, za ta fito na fito da maganar ci gaba da shigo da ƙwayoyi jihar da kuma sha da fataucin miyagun ƙwayoyin da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce lallai gwamnatin ta gano cewa magance maganar fatauci da shan miyagun ƙwayoyi kaɗai zai magance sama da rabin maganar matsalar tsaro. A saboda haka gwamnatin ta fito da wasu tsare-tsare na kawo ƙarshen dukkanin bankaura da kuma fatauci da shan miyagun ƙwayoyin da ke kawo ta'asa. Ta'asar kuma irin ta ta'addancin da ake alakanta ta da masu hankaɗa wa 'yan bindiga da ta'addancin kuɗaɗe ta jawo aka hangi babban bankin Najeriya CBN na gaya wa dukkanin bankuna cewa su tabbatar da sun toshe asusun bankunan wasu mutane guda shida da wasu cibiyoyi na canjin kuɗi da ake zargi suna tattara kuɗaɗe su tura wa 'yan bindigan wannan ƙasa. Sanarwar babban bankin ta ce an riga an gama tata da tantance wasu masu ta'ammali da 'yan ta'adda waɗanda ake ganin su ke hankaɗa musu kuɗaɗe, kuma akwai ɗaiɗaikun mutane da suka haɗa da Mukutar Muhammad Adam da Babangida Muhammad Adamu da Hamman Abdullahi Umar da Ibrahim Abubakar da Adamu Ciroma da kuma Yakubu Ogirima Ibrahim, waɗanda dukkaninsu an ce suna da hannu a wasu cibiyoyi na canjin kuɗaɗe da ake ta'ammali wajen ganin an kaɗa wa 'yan ta'addan da ke tattara kuɗaɗe. A saboda haka babban banki ya ce a toshe dukkanin asusun waɗannan mutane, sannan a toshe wasu cibiyoyi guda huɗu na canjin kuɗaɗe, wato 'yan canji waɗanda suke canza kuɗaɗen da ake tura, wanda babban banki ya ce suna tafka ta'asa. A siyasance kuwa, jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ce aka hanga tana gaya wa duniya cewa idan ta kai daga daga fa za ta iya yin ƙoƙarin ganin ta rungumi wasu jam'iyyu don a tafi tare da jam'iyyar NNPP a jihar Kanawan Daban. Ta ce dole ne a rungumi tafiya da wasu jam'iyyu domin tabbatar da an yi nasara a zaɓen da ke tafe. Shugaban jam'iyyar NNPP da gwamnan ta ya gudu kuma jigon Rabi'u Musa Kwankwaso duk suka zame a ciki. Sanata El Masa'u Doguwa ya dire dalla dallan bayanin cewa tun daga takarar shugaban ƙasa da dukkanin kujeru har a jihohi, jam'iyyar NNPP za ta iya kulla kawance da sauran jam'iyyu domin tara ƙarfi guri gudan da ya ce wannan zai yi tasiri matuƙa wajen taimakawa tafiyar jam'iyyar baki ɗaya. Sai dai kuma duk da ƙoƙarin taron dangin dunkule jam'iyyar da ke mulki a tare Najeriya, wasu 'yan ƙasa na ganin ai Tinubu ya riga ya ƙara lashe zaɓe, amma a jihohi guda 22 a wannan ƙasa. Ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin suna da nasaba da Alhaji Atiku Abubakar kuma a baya kamar jigo ne ma jam'iyyar ADC, Mr. Shegun Somi, shi ya bulle na gaya wa duniya a wannan rana cewa a irin lissafin da ya buga fa ya gane cewa Tinubu zai tika sauran jam'iyyu da ƙasa a jihohi akalla guda 22 a Najeriya da ya ce zai lashe zaɓe, duk da ke dai ba irin ƙarfin da ya samu a baya zai samu ba, amma dai lalle a cewar Somi babu abin da zai hana Tinubu ƙara lashe zaɓe.
A Najeriya da an goso mu karibi na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bule yana ƙara ga cewa shugaba Tinubu zai lashe zaɓe a jihohi 20. Ya ja cewa ya da dariya ya ce a lissafin ka ba wani ƙididdiga kai amfani da shi da hasashe wurin yin wannan lissafi? Domin da Najeriya Najeriyawan kamar baka lissafa da kyau ba. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce kowa na iya lissafi ne. Su ma 'yan wasu jam'iyyu suna iya lissafa cewa za su lashe zaɓe da ƙuri'u kaza, za su iya lashe zaɓe a jihohi kaza, amma dai Najeriya suke da tuwo suke da miya. Su za su zo su faɗi ya ta kaya a ranar da za a buga ta zaɓen shugabancin Najeriyawa. A ƙarshen ƙarshe dai a gawa gari yawa ya namu ido. A Najeriya ce muna ji, muna gani, muna kuma sauraro daɗa. Amma dai a yi wa Najeriya abin da suke da muradi. In kuwa ba haka ban Najeriyawan suna nan suna tara iska.
To sai kuma gefe guda shi Galadimar ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad ne ya ci gaba da sako sanwar sanar da duniya abubuwan da ya kamata a lura da su a maganar gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da arewacin Najeriya. Da ya ce maganar 'yan sandan jihar da ta taso fa yanzu za ta taimaka al'ummar arewacin Najeriya, ba ma kawai maganar markaɗe matsalar tsaro ba, har ma da samar da ayyukan yi ga matasa.
Yau gashi maganar state police ya tabbata, ya zama reality. Wato wannan babban wani abin ci gaba ne ga Najeriya, ga ɗan Najeriya, ga ƙasar mu gaba ɗaya. Fiye da shekara kusan 20 ko 30 kusan tun da muka taso muke wayo muke ta jin ana magana state police, state police. To da yawa mutane ba su san amfanin mahimmancin yin wannan abu ba.
Ba wai kamar yadda mutane ke faɗa cewa eh, ko gwamnoni za su bata abin ko za a yi bai. To ai dama shi harkar democracy a haka ne yake tafiya, a haka ne yake tasowa. Shi yasa ake cewa shi harka matar da demokradiyya da sauransu ba wani abu, surutu ce da rigingimu da ra'ayoyi na mutane iri-iri, zaka ji kowa da view ɗinsa. To shi wannan babban abu wannan wato zai taimaka ma ƙasar mu na farko tukun wajen samun aiki ga yara matasan mu a kowace jiha. Za a ɗebi a waɗannan wanda suke cewa 'yan sanda ne su na jiha. In ka je ƙasashe irin su Amurka da Canada da United Kingdom, za ka cewa suna da naɓar da ake kira police. In fa kamar a America masu kowace jiha tana da nata police ɗinta ne, wanda ke cewa ina jin tana ƙarƙashin mayor ne masu a can. Suna da ƙarfi sosai da sosai, shi yasa kuma kaga suna da adequate security sosai da sosai. Saboda haka wannan babban abu ne da ya kamata a yaba ma shugaban ƙasa, a yaba ma gwamnoni da 'yan majalisu da suka yi ƙoƙari suka tabbatar da wannan abu. Wannan babban farin ciki ne ga ƙasar nan. Kuma ina tabbatar ma da jama'a cewa mu jama'a arewa fa mu za mu fi a karuwa cin gajiyar wannan abubuwa, saboda mu ne muke da large population, wato na matasa da sauransu. So ya kamata mu tsaya mu duba wannan abu. Kullum shi abu idan ya taso, mutum ka tsaya ne kwantar da hankalinka, kai nazari a kai, ka ga cewa to menene alfanun wannan abu, menene kuma rashin alfanunsa. Kamar abin nan da Bature ya kira advantage da disadvantage, dama komai ya taso haka ne. Shi sha'anin rayuwa dama a komai ka duba haka dama yake. Allah ya halicce shi komai akwai good side din shi da bad side, wato akwai kamar kwabo ne yanda yake da ɓangare biyu. To haka ne ya kamata mu riƙa kallon abu. To babban kuma wani abu da ya kamata mu ƙara dubawa shine magana kamar lokacin zaɓe. Mutane muna nan da abu nan da ake kira wato irin rashin fitowa mu yi zaɓe ranar lokacin kaɗa ƙuri'a da jefa ƙuri'a da sauransu. Sannan mu zo mu zauna mai ta ƙuri'a. Yayin da aka ce an zo zaɓe baka fito ka jefa ƙuri'a ba, ka sai da 'yancinka, baka da iko da gobe da zaka je. Yanzu zan iya cewa bai muku bayani, in ko ku koma baya kamar zaɓen shekaran 2015, kamar mutum kashi 25 ne suka fito suka yi zaɓe a ƙasar nan. Saboda haka in kuka duba lokaci cikin kashi 100, cikin mutane kashi 100, wato mutum kashi 25 ne suka kawo gwamnatin Buhari. Kun gane? Sannan kuma aka zo zaɓen a Bola Ahmed Tinubu, mutanen da suka fito suka yi zaɓe ba su ma kai wancan ba. To saboda haka rashin fitowa a jefa ƙuri'a, a kaɗa ƙuri'a, abin nan da ake kira voting apathy ko kuma voting apathy lokacin zaɓe, babban illa ne. To sannan kuma kamar a koma a yi ta surutu, a yi ta cewa ai kaza gwamnati, kaza gwamnati, kaza. Ita gwamnati dama ta inda ake samu a nuna mata jin daɗi da rashin daɗi kenan ta hanyar zaɓe, ba wai ta hanyar kumfan baki da zage-zage a social media ba. Kamar mu a nan jihar Kaduna, kullum ina faɗa, yanzu duba abinda gwamnoni suke karɓa yanzu a nan jihar Kaduna, duk da bashin da aka bama mai girma gwamna, yanzu yana ƙoƙari yana ta biyan waɗannan basussuka da gwamnatin baya ta bai.
Galadimai ruwan Zazzau Dafta Jafar Sa'ad kenan lokacin da yake ci gaba da sauke sanwa sanar da duniya manya-manyan batutuwan da ya kamata al'umma su lura da su, da ya ce har ma da maganar samar da 'yan sandan jihar da ya ce za su taimaka matuƙa wajen samar da ayyukan yi da kuma markaɗe maganar matsalar tsaro. Yana mai cewa maimakon cece kuce da cika bakin da 'yan arewa ke yi, kamata yi ma a mai da hankali wajen wayar da kan al'umma a lokacin zaɓe, domin mutane ba cika fitowa zaɓe suke ba.
To sai dai a gefe guda maganan zarga gunguman zargin cin hanci na shari'ar nan na Abdullahi Umar Gandujan da ake bugawa da dai kuliya manta sabon da ke sauraron shari'ar ke ci gaba da barbaje baki akan matsayinta akan wannan shari'a da ake ci gaba da tukata. Tuni dai jami'an EFCC suka rungumi gwamnan jihar Kano zuwa gaban kuli akan zarge-zarge guda 11, shi da mai ɗakin Hafsat Umar, da wasu kamfanonin da ake zargi da damukan wasu kaya ba bisa ka'ida ba na al'ummar jihar Kano. Ana dai ci gaba da kai ka wannan shari'a da feke alkalin zuba bayanai gaban mai shari'a Amina Adamu Aliyu. Da kashe-kashe dai ta ɗage sauraron shari'a zuwa 14 ga watan Oktoba da ta ce za a zo a ci gaba da tukata akan wannan batu. Sai dai a gefe guda gwamnatin jihar Sokoto ta Ahmad Ali ne zai taɓa tana ƙara haske cewa maganan ci gaba da baje koman ta'addancin da Bello Turji yake yi wa al'ummar Sakkwatan fa ta riga ta ɗauki matsaya. Ta riga ta yi saitin da za ta tabbatar da cewa Bello Turjin ya zo hannu, domin da tana ci gaba da bibiyar lamuran shi da kai kawan da yake ci gaba da yi. Tana kuma da yaƙini cewa kashe-kashe dai za ta damu ko Bello Turjin domin ya amsa zunuban da ya zuba wa al'ummar Najeriya. A can gwamnatin jihar Sokoto dai muna karɓan bayanai kuma muna amfani da dukkanin bayanan da muke karɓa. Muna da yaƙini cewa waɗannan bayanai a ƙarshe Dai za su samar da yanayin da za mu samar da maganin matsalolin tsaron da Bello Turji yake ci gaba da turzunowa al'ummar jihar Sokoto babu ji babu gani. Shi kuwa Honorable Lawal Sani Felen da aka fi san da ɗan hakin da kare na kuma SA ga mai ɗakin gwamnan Malam Dr. Uba Sani, Hajiya Hafsa da ya bulo yana mika kokon bara gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa ya yi dubi bisa irin goyon baya da yake samu a tashan Kawon da bai kamata a ce a tattagi tashan Kawon zuwa wani ɓangare na Dumatsin da ya ce zai kawo sawarwarar tsaro da sauran matsalolin da ya kamata a yi dubi domin asalin da al'umma ke buƙata ayyuka na alasan barka, kuma ya kamata a dubi hali da yanayi da al'umma za su shiga ciki.
Eh to, abin da yake tafe da ni ba wani abu ne, abin da ya danganci garejinmu ne na Kawo. Muna jin kishin kishin an ce za a ɗauke mana gareji, za a mai da shi can Dumas. To tsakani da Allah mun tabbatar da irin ƙoƙarin da gwamna Malam Uba Sani yake. Shawara muke so mu bada. Wannan garejin mu na Kawo yana da matuƙar amfani a gare mu, saboda wurin nan matasa ba ƙaramin abinci suke ci a wurin ba. Kuma ɗauke wannan garejin zai haifar mana da insecurity babba a wurin, saboda wurin nan zai zama kufai. Kuma duk abin da ka sani, ko lokacin da aka yi Boko Haram, kaga Wandif kanta bata tashi gareji ba. Kaga da a ce gareji akwai wasu matsaloli, to tabbas da Wandif da kanta za ta ce garejin nan ya tashi ya bar wannan wurin. Ballantana yanzu a ɗauke shi a je a kai shi ɗan Kande ba. Yanzu aka dawo daga kai daga Kano aka sauke ka a ɗan Kande, tsakaninka da Allah kafin ka samu keke napep ka zo Kawo, ai kai ka san abin da zai riga zai faru.
Ba ku yi zama da jagorori ba ne a gwamnatance ku faɗi matsalolin nan da za ka iya kawo?
Eh to, magana na gaskiya, akwai mutane da yawa wanda sun yi bayanai. Akwai abokina Honorable Abba, an yi fira da shi kuma ya faɗi irin matsalolin da ake fama da shi. Abin da muke da shi a Kawo ba zai wuce abu biyu ba: muna da gareji, muna da kasuwa. Yanzu ka duba kasuwan Kawo ta zama kufai, babu wani abin da ake amfana da ita. Yanzu kuma aka zo aka ɗauke gareji, to mu matasan mu na Kawo ina za su shiga? Mun san Allah shi ke ba kowane bawansa abinci, amma ɗauke garejin Kawo a kai shi ɗan Kande ba ƙaramin illa bane ga al'ummar Kawo gaba ɗaya. Kuma muna kiran mai girma gwamna a matsayinsa na ɗan Kawo ya yi haƙuri don girman Allah ya ban mana garejin Kawo, saboda mu dai a haka ba mu da wani abin da muke amfana da shi a gwamnati da ya wuce wannan gareji. Saboda wannan gareji shugabanninsu ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba. A siyasance muna da rekod irin yadda suke taimaka ma 'yan siyasa da motoci da wasu abubuwa, musamman shi mai girma gwamna in wani abu nashi ya taso, tunda ba faɗi za su yi a duniya ba, amma mu da muke harkar media mun san komai, mun san irin ƙoƙarin da suke yi. Don haka muna roƙon mai girma gwamna, wannan gareji tashin shi a wurin nan ba ƙaramin nakasu bane ga al'ummar Kawo.
A ƙarshen ƙarshe, wani kira kake yi musamman ko dai ga masu ruwa da tsaki su shiga cikin wannan magana, domin ƙila akwai tarin mutanen da ke cin abinci a wannan?
Eto, kira da zan yi shine tabbas a cikin wannan gwamnati muna da ainihin jagorori, musamman akwai mai gidana Alhaji Shehu Usman Aliyu dan Malikin Hausa. Shi kanshi muna kira a gare shi, amini ne na gwamna, kuma mun tabbatar da cewa bawan Allah nan mutum ne wanda yake son ci gaban Kawo kuma da matasan Kawo da har da wasu bayan Allah da suke zuwa wannan wurin cin abinci. Shi kanshi mun tabbatar da cewa in ya samu wannan labari zai iya gaya mai girma gwamna cewa ta da wannan gareji a nan Kawo ba ƙaramin nakasu ba ne a gare mu. Don haka muna kira ga ainihin wannan jagora namu ya ba wato ainihin mai girma gwamna shawara kar a ɗauke mana wannan garejin, domin za mu amfana, ba ƙaramin amfana muke da shi ba, musamman matasan mu.
To wani irin tabbaci kake ba mai girma gwamna na cewa wannan goyon bayan ba zai janye ba, musamman ganin cewa ga wannan abu ya taso, kila ku yi fushi cewa ba za ku ci gaba da tafiya ba?
Eh to, alhamdulillah, ai ita gwamnati tumbin giwa ne. Gwamnati za ta iya cewa yau nan wurin zan yi abu kaza ne, amma kuma in wani abu ya taso a ga zai taimaki al'umma, za ta iya barin shi sai a mai da shi wani abu. Can da ake ginawa har yanzu ai ba a ce bai yi daidai ba, amma ɗaukan gareji ne a kai wurin nan a yanzu yanda ake fama da insecurity nan fa ya zama cewa take and go kenan.
Honorable Lawal Sani Felan da aka san da ɗakin da karai na kenan yake mika kokon bara a madadin al'ummar yaƙin Kawo bisa ƙudurin gwamnatin jihar Kaduna na ɗage tashar Kawon da ya ce gwamnatoci a baya fa sun yi wannan yunkuri, amma sabili da dalilai da aka girki sun janye wannan ƙudurin, da yake fatan gwamnan Malam Dr. Uba Sani a matsayin shi na mai dubin hali daidai da al'umma ka shiga ciki zai janye wannan ƙuduri da ƙara faɗaɗa ayyukan tashar Kawon da ke taimakawa wurin sufurin al'umma a ciki da wajen Najeriya.
Daga gidan ɗan takarar majalisar dattijan tarayyar Najeriya na jam'iyyar APC a shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Kwamar Shehu Sani kuwa, shugabannin kwamitin masallacin Juma'a na ɗan Fodiyo da ke anguwar Sanusi aka hanga sun jagoranci wata tawaga domin kai ziyara gidan Sanata Kwamar Shehu Sanin. Suna masu nuna farin ciki tare da godiya bisa abin alkhairin da Sanata Kwamar Shehu Sani ya yi wa masallacin, inda aka ga ya kai shimfiɗin masallaci, wato kafet na zamani.
Da aka ce kuɗin su ya kai kimanin kusan naira miliyan 30. Kuma lokacin ziyarar ne aka ji shugabannin kwamitin masallacin Ɗan Fodiyan na cewa.
Sunana Abdullahi Aliyu Daura, imam na Ɗan Fodiyo Gwansunusi. Alhamdulillah, wannan ziyara ce wadda take ta kusan zan ce ta wajibi, domin an ce wanda ya maka alkhairi ya kamata kai masa godiya. Wannan bawan Allah ya zo sallah masallacin mu, sai ji irin bukatun da ake da shi na an yi masallaci kuma ana buƙatar za a sa kafet, kuma kawai nan take ji, amma kawai ba mu sani ba, kawai sai aiko da kafet din aka siyo. Kafet ɗin nan kuɗin shi ya kai kusan miliyan 27 ko kuma 30 ba kaɗan. To kaga a irin wannan abu ne wanda za mu iya manta da shi. Babban al'amari haka a ce mutum ya zo kawai ya zo ya wuce. In ka shirya 'yan siyasan da mafiya yawa ba kowa zai iya wannan ba. To kaga shi wannan babban ne wanda za mu yi alfahari da shi, kuma mu zo mu jinjina, mu ji lallai mun ji daɗi, al'umma ta ji daɗi, duk wanda ke masallacin ne ya yi farin ciki da wannan abin da aka kai, duk wanda ma ya ji labari sai ya yi farin ciki, ya yi godiya akan abin da wannan bawan Allah ya yi. So kaga dole mu ji daɗi ƙwarai da gaske, wanda a tunanin kafin mutum ya haka sai an yi ta zuwa ana tunatarwa, ana tunatarwa, amma ba a zo ba ma shi kansa gani kawai yayi, amma ya zo ya gudanar da irin wannan aiki. Kaga abu ne wanda za mu zo mun kawo wannan ziyara din mu masa godiya, mu ji nuna farin cikin mu da jin daɗin mu, kuma dole mu ga ma al'umma irin wayannan bayan Allah su ne ya kamata mutane su sa ido akan su. Duk mutumin da ya jajirce don taimaka al'ummar musulmi, yana kan mulki baya kan mulki, tunanin shi ya za a iya taimaka ma al'umma, to wannan mutum shine kamata kowa ya sa hankali akan irin su, dan babu da irin su, daidai ku ne irin su. Ka gani gaskiya ban cika alaka da shi sosai irin wannan ba, amma ina da labarin irin abubuwan da yake yi. Gashi yanzu ma an ƙara mana ilimi akan abubuwan da yake yi, wanda ya tashi ya ce yayi kaza, yayi kaza, kuma duk gaskiya ne. To babu shakka muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa ainihin shugabanci na gaba, domin al'umma za su karu, duk abin da Allah ya bashi mutane za su ƙara kai shi. Don gashi mun gani ba roƙon shi ake, shi yayi ba tare da mu roƙe shi ba. To muna masa fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya dora shi akan mulki na gaba don ya taimaki al'umma.
Sunana Abdulsalam Hashim Aliyu, ciyaman na masallacin Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, Kaduna. To alhamdulillah, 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 muna gode ma Allah, godiya da farin ciki ba su da iyaka akan wannan gudunmuwa da shi kwamar Sanata Shehu Sani ya baiwa wannan masallaci namu na Dan Fodiyo da ke unguwar Sunusi, Kaduna, wato kafet da za a shimfiɗa ma masallacin ƙasa da sama. Alhamdulillah, mun ji daɗi, mun yi murna sosai, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. To alhamdulillahi, shi sanata kamar yadda ka ji na faɗa, abun alkhairinsa ba na yau ba ne, saboda haka mune masa fatan alkhairi. Na farko dai Allah karɓo ina ayyuka nasa na alkhairi. Na biyu kuma dukkan bukatunsa da ya sa gaba na alkhairi, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya masa, Allah ya bashi nasara.
Jim kaɗan bayan jinjinar da shugabannin kwamitin masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyan da Kwamar Shehu Sanin ya kai wannan shimfiɗa, wato kafet kafet na kuɗi kusan kimanin naira miliyan 30 ne. Sai aka ji Sanata Kwamar Shehu Sanin ya tashi yana gaya wa duniya cewa dole ne kawai kowa ya gyara lahirar shi, saboda haka wannan abu yayi don Allah ne. Shi yasa lokacin da ya aike da aikin ma ba a sanar da kowa ba. Yana mai cewa dole attajirai da 'yan siyasa su yi ƙoƙarin ganin sun gina lahirar su.
Na farko dai wannan sadakatar jariya ne, ba abu ne da ma nakan so ma a faɗa ma jama'a. Duk wanda ya kawo maka harka na taimakon masallaci ko taimakon makaranta ya taimake ka ne. Gashi dai taimako ya zo nema wurinka, amma kai ke taimaka, saboda duk abin da kai kama kanka ne, kuma kaman kayi deposit ne a lahira. Harka da ya shafi ɓangaren addini yana da matuƙar amfani ga duk wanda Allah ya hore masa yayi, saboda ta haka ne za a iya samun ci gaba. Domin idan ka bar gwamnati kawai ba za ta iya ɗaukan nauyi na tarbiyyantar da mutane ba da kuma kwantar masu hankali in ba harka addini a ciki. To idan ka dubi biliyoyin da mutane suke kashewa na ɓangare na siyasa da wani abubuwa na duniya da bai ɗorewa yake ba, sai ka ga cewa da za su ɗauki kashi 10 daga cikin dukiyarsu wurin taimakawa harkan addini da ya jibanci bautan Allah da kuma makarantu, ilmantar da mutane da harkoki na lafiya da wajen daɗin rayuwar jama'a, za ka ga cewa sun samu ci gaba. A halin yanzu idan ka dubi kuɗin da ake kashewa na jin daɗi, to ya ninka kashi 1000 akan kuɗin da jama'a suke kashewa akan harkan addini. Sai ka ga mutum yana da gida na miliyan 100, Amma ko tabarma bai taɓa kaiwa masallaci. Kuma abin takaici ma suna arewacin Najeriya, za ka je ka shiga masallatai ka ga an ce maka ka yi sallah ka ɗaga kai, za ka ga wani rubutu a shafi wani budba an ce ba abin da ke cikin akawun masallaci 2,000, 3,000, 10,000, 5,000, wanda yake idan ka je kudancin Najeriya za ga cocina suna da biliyoyin kuɗi, malaman suna addini ma har jiragen sama suke da shi, da jami'u da makarantu. Nan namu malaman ma tukuna abin da zai ci ma ya ci iyalan sun gagara, kuma ka zo ka ga ma ya shiga yana sallah yana ɗimuwa don saboda talauci da yake damunta. To ina ganin idan da za mu yi amfani da abin da Allah ya ba mu wurin taimako irin wannan, to da an samu ci gaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu duba. Da yawa wasu za a kai su makabarta, tukwanen ma da za a sa a rufe su babu shi. Za ga ka je kabarruka ka ga manyan mutane da suka su masu kuɗi, masu mulki, ka ga ciyawa duk ya dabaibaye kabarrukan su saboda ‘ya'yansu da iyalansu da matansu ɗan chemical da za su ya na 2,000, 3,000 su kai wa ma'aikatan da suke aiki a makabarta, abin ma ya gagara. Duk abin da za mu dinga yi, duk abin da muke a duniyar nan, musan cewa na ƙaramin lokaci ne, a na can ne mai ɗorewa. Kuma siyasa ka ta sa mutane su manta da harkokin addini. A taimaka masallatai, a taimaka ma malamai, a taimaka ma ɗalibai, a taimaka ma makarantun islamiyya, a taimaka ma almajirai, a taimaka ma mutane masu ƙaramin ƙarfi. Duk wani abu yana da kyau.
Wani jan hankali za ka yi ga masu hannu da shuni ko kuma 'yan siyasa dangane da irin waɗannan abubuwa, kasancewar duk da ba alkawari kai ba ka zo kai wannan abun, sai gashi ana samun wanda suka yi alkawarin ba su cikawa?
Abin da yake bani mamaki shine da fa an ce Allah ya ɗauki ranka, ba fa iyalanka za su kai kabari, sai an nemi liman ko malaman da suke anguwa, sai an sanar kuma jama'a sun kai ka. To me ka zuba a wannan lokaci? Masallacin da ke kusa da gidanku akwai makara, ko motar ɗaukan gawan nan yana aiki ko bai aiki, ko wayanda suke za su zo su sallah a gidanka su kansu kana taimaka musu ko baka taimaka? Sannan makabartan anguwanku ka san suna nake mutane suke aiki a wurin? Da ka tashi raba kujeran Maka ko umra ka tuna da su? Da azumi idan ka tashi raba abinci ka tuna da su? Da sallah idan ka tashi raba raguna kana tuna da masu aiki a makabarta? Shin ka duba ka ga makabartan aka binne mahaifinka ko mahaifiyarka suna da magungunan kashe kwari ko kashe ciyawa da suke wannan wuri? Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata. Nan masallacin da kake sallah, wani gudunmawa ka bayar a ciki? Ba mu damuwa. Sannan so kake kawai ka zo masallaci kai sallah ka tafi haka. Masallacin fa kadai da kake sallah fa akwai masu goge shi, akwai masu share shi, akwai kuɗin wuta da ake biya, akwai kuɗin ruwa da ake biya. Masallacin nan da kake gani, idan silin din ya lalace gyara shi ake. So kawai kana shigowa masallaci ka ga kafet, ka ga wuta, ka ga ruwa, ka je kai alwala, kai sallah, ka tafi. Baka tunanin ina suke samun kuɗi suke maintaining wannan masallacin. Kan dalilin haka nake ganin wanda suke da hannu da shuni, amma kowa duk abin da ka zuba ciki shine naka a lahira.
Ɗan takarar kujerar masarjan tare Najeriya shiya ta biyun jihar Kaduna cikin jam'iyyar APC, Sanata Kwamar Shehu Sani kenan, lokacin da yake jawabi jim kaɗan bayan ziyarar godiya da kuma jinjina da shugabannin kwamitin masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke anguwar Sanu suka kai wa Sanata Kwamar Shehu Sanin game da maganar shimfiɗin masallaci, wato kafet na kimanin naira miliyan 30 da ya kai wa masallacin ba tare da sun roƙe shi ko kuma sun yi kamun kafa ba. Da Sanata Kwamar Shehu Sani ya ce a harkar addini hidima ce ta yi wa kai, saboda haka akwai buƙatar attajirai da 'yan siyasa ma su zo su rungumi wannan tsari na taimakawa lahirarsu.
To sai dai daga can zauren majalisar dattijan Najeriya, bayan kai kawo a kashe-kashe dai majalisar dattijan ta aminta da ƙudurin na buƙatar ƙirƙirar 'yan sandan jihohin da shugaba Tinubu ya aiki mata. Kamar takwaranta ta majalisar wakilan da ita ma dai ta aminta da wannan ƙudiri. Da yanzu dai a gefe guda rahotanni kenan cewa wannan batu zai koma majalisun dokokin jihohin tare ƙasar nan da su ma ke buƙatar tabarrakin su kafin daga bisani ya aminta da garan balo kundin tsarin mulkin ƙasa, ta yadda za a ƙirƙiri gurbi da ma dai hukumomin da za su tsara tsarin da zai tabbatar da ƙirƙirar 'yan sandan jihohin da su za su ci gaba da jarragaman da yawan matsalolin tsaro da suka shafi jihohi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayyar Najeriya. Alƙalima dai na nuna cewa majalisun dokokin jihohin ana buƙatan su ma dai su sanya jafin su da tabarrakin baka su wurin feke alƙaliman yarda ko akasi da wannan ƙudiri. Da ƙarshen kashe dai matsayin gwamnan ne dai zai ba da dama na yin bayanan ƙarshe da za su kai ga aminta da ƙudurin dokan da shugaba Tinubu aike yana buƙatan ƙirƙirar sandan jihohin da ya ce zai taimaka wurin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke damun wannan ƙasa. Shi kuwa A gefe guda, shugaban ma'aikata na fada Aso Rock, Femi Gbajabiamila ne da yake kara suke cewa magana mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000, ma'aikata su sha kurminsu, domin shugaba Tinubu ya shirya duba wannan lamari. Za kuma a yi ƙarin mafi ƙarancin albashin, amma dai shugaba Tinubu zai ƙara feke alƙalin man zuba bincike na sanin hakikanin abin da gwamnatin shi ta ka iya ƙara wa ma'aikatan, duba da hali da yanayi da ake ciki a wannan ƙasa. Dama dai ƙungiyar kwadago ta bala tana buƙatar naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashi a wannan ƙasa. Da rahoton ke da cewa dai za a ci gaba da turzawa da ƙungiyar kwadagon, duk da cewa an ji jagoran ƙungiyar gwamnan Najeriya yana karaska cewa ya kamata mafi ƙarancin albashin ya zamo naira 100,000 ne. Sai dai maganan ciwo bashin da ake kakabowa al'ummar Najeriya ne dai aka wayi gari Femi Gbajabiamila yana ƙarin haske cewa a fa zahirin gaskiya, lokacin da shugaba Tinubu ya karɓi madafi iko, bashi ake ciwa ba tare da gudanar da ayyuka na alasan barka wa al'ummar Najeriya ba. Amma da yanzu alƙalima na da cewa wannan bashi ana amfani da shi wurin yin ayyuka na alasan barka. Domin dama ba matsala ciwo bashi ba abin da za a yi da wannan bashi. Sai dai a gefe guda, tuni babban kotun tarayyar Najeriya take ba da umarni wa hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa cewa ta yi rijistar jam'iyyar nan ta Citizens Democratic Party, wato CDA. A cewar mai shari'a Obiora Egwuatu, dukkanin sharuɗa da suka kamata jam'iyya ta zamo jam'iyya, wannan jam'iyya ta CDA ta cika ta, a daka tun wuri a kutsa su cikin jadawalin jam'iyyu da za su fafata a zaɓe da zai gudana a wannan ƙasa. Masu dai muradin zamowa jam'iyyun sun haɗa da CDA, ADA, ASP, AAP, DLA, GAP, NDP da PAP.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kuwa, jam'iyyar adawa ta PRP aka hanga ta fito tana fiffige gwamnatin Tinubu game da maganar 'yan sandan jihar da jam'iyyar PRP ta ce abin da ya riga bayyana shine kawai ganganci ne na gangan. A ce a irin wannan goshi na zaɓe ana ta wani rawar kai na ganin an kawo 'yan sandan jihohin da jam'iyyar PRP ta ce kawai rumba-rumba da rinto da kuma ƙoƙarin sibar na bayan silalewa da wasu tsare-tsare ne domin ɗauke hankalin 'yan ƙasar da suke cikin damuwa akan harkokin tsaro. Shugaban jam'iyyar PRP a tarayyar Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmad, shi gaya wa duniya a wani rana ta Alhamis cewa wajibi fa Najeriya su gane cewa akwai yaudara da wasa da hankali a ce gwamnatin Tinubu ko gwamnatin jam'iyyar APC da gwamnoni sun shafa wa fuskar toka suna ta wani guje-guje wajen ganin sun yi kwaskwarima a kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da suke ƙoƙarin kuga maganar 'yan sandan jihohin. Da Hakim Baba Ahmad ya ce akwai matsalolin tsaro ko ta ko ina a Najeriya, amma dai jami'an tsaron tarayyar Najeriya da gwamnatin tarayyar Najeriya suna da aiki a gaba. Da ya ce abin da ya kamata ma lura shine gwamnatin tarayya ta kasa ɗaukar ɗawainiya ta kula da rundunonin tsaron tarayyar Najeriya da za su tsarkake tsamun tsaron Najeriya, amma ana neman ƙara ƙirƙirar wasu sabbin, da ya ce wannan kuma ganganci ne na gangan. Dr. Hakim ya ce ba wai baya son 'yan sandan jihohi ba ne, amma dai ba a irin wannan lokacin ba, kuma ba a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu ba. Yana mai cewa akwai tantama da tababa game da maganar manufar kawo 'yan sanda a irin wannan lokaci. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi jam'iyyar PDP na neman ƙara kamawa da wuta duk da irin murnar da ake mata a baya na cewa ta riga ta kashe wutar rikicin cikin gidan. Da maimakon kawo ƙarshen matsalar kuma sai aka jam'iyyar na ta fama da rigingimun cikin gida sabbi, musamman ma dai maganar tsaye da 'yan takarkarin gwamnoni guda biyu, 'yan masarjan tare Najeriya guda biyu da dukkanin kujeru da ɓangaren ya samu ke ta ayyana wa duniya cewa ga nashi 'yan takarkaru, kuma ɓangaren Tanimu Turaki ma na gaya wa duniya shi ma yana da nashi 'yan takarkaru. Wannan rudani dai ya bayyana karara a jihar Plateau a wannan rana, inda aka ga 'yan takarkaru guda biyu ko ne na kartar ƙasar gaya wa duniya cewa shine ɗan takarar gwamnan a jihar baki ɗaya. Yayin da a jihar Gombe ma aka hangi ɓangaren Nyesom Wike na cewa Farfesa Isa Ali Pantami shine ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. Bangaren Turaki kuma na tunkuɗo sabon ɗan takarar da ya ce shi bai san ma abin da Pantamin ke fantama da shi a matsayin ɗan takarar jihar ba. Irin wannan rigingimu kusan ko na jihohi ciki da jihar Kaduna, inda 'yan takarkaru mabambanta kowace jiha ke kirari. Har ma hangi Nyesom Wike na gaya wa duniya cewa rububin rinto ba zai ruɗe tafiyar jam'iyyar PDP ba. Sai dai a wani kalami mai kama da nuna wa duniya cewa PDP bata damu da maganar cin takarar shugaban ƙasa ba, Nyesom Wike ya nuna wa dukkanin jigajigan jam'iyyar cewa su sani fa za su je su fafutuka farauto ƙuri'u ne, kuma ba a ba da mulki, karɓa ake, sai an tashi an jajirce an yi jan ido. Sai dai kuma Wiken ya ce duk ƙoƙarin da za a yi a jihohi, a yi ƙoƙari ne na nemo kujerar majalisar jiha. Idan ma an dage a jihohin za a iya nemo kujerar.
Ta ɗan masa wakilai, amma bai ce komai akan 'yan Masar dattijan tare Najeriya da kuma takarar shugaban ƙasa da ake ganin jam'iyyar ta riga ta tsare ɗan takara ba. Abin da wasu ke cewa kuma ya ƙara gaskanta ya muɗin da ake ta faman yi cewa jam'iyyar PDP ɓangaren Wike fa ba za ta yadda a maganar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar, alhalin Wiken yana cikin gwamnatin Tinubun da yake ta tattara mai magoya baya ba. To sai dai mu da yake ko akwai abin da muke tattarawa bai wuce saƙon da kuke aikowa ba. Bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto sakonnin ku na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa, an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, ku miƙa mana kira na ga jama'ar Najeriya da su daina ɗaukan doka a hannunsu domin babu abin da hakan yake haifarwa sai matsala. Sakon Raba Mai Gwaba Ɗanja. Sakon mana gaba ko ya ce, salaman ce ka ce, daga Nasiru Siniyo kan Kurmi, ya ce an ce ka ce muna ƙara yi muku godiya game da yadda kuke tsage gaskiya. Salaman ce ka ce ku faɗa jam'iyyar PDP ta yi haƙuri kawai don ta mutu murus, ba kuma sauran abin da ya rage, ba kuma za ta yi tasiri ba zaɓen shekarar 2027. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce, Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda ke son mu ba waɗanda muke so ba. Ibrahim akwai mai fambe ko ya ce, alakai mu zaɓen shekarar 2027 muna nan muna dakon ki jam'iyyar APC. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba tuna shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 339 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakken rubutacce wasiƙa Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan haurobiya. Haurobiyawa ƙali ƙali a zurwa da bolan da baya na RPC ya yi wasa balabanti wa jam'iyyoyi yanzu mai tumban hauro na Mallam Bukar a dasa da jam'iyyoyin akwatu. Cashi kai ba jam'iyyoyi ba ne mai tumban hauro da 'yan takuremar a dasa sun yi dashe a gargari. A zurwa ya sha ara aran bai takurema da wata jam'iyyoyi mai kwamri so shi kai ya yi zaɓa lila a zambeti ba wani jalla kujalluwa. Ana hota ba hota miya tsiya tsiyan da munkarin tsiyan haurubiya sai gwamremar gwami azurwa da kewa 'yan tsiya tsiyan sun yi ware-ware ba haɗauka. Harobiyawa a yi tankala hanka ga kamfar tsare maraya kayan haurobiyawa ga kamfar damari mazaka kurka'u wa jam'iyyoyi da kuke muradanya. Asirwaje ya ce hwau, asirwaje ya ce ha, asirwaje ya ce hwai-hwai da bari ma yara ganya ga mai shige gyaran ja'iya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.